Bismillah, zo. Zo. Me yake damun ki kika ce? Yunwa? Yunwa yake damun ki, mama? Sannu. Ina ne gidanki? Ba ki da gida? Haka kike rayuwa?
Wannan baiwar Allah da kuka gani sunanta Salamatu, a nan Hotoro Ladanai, bayan gidan man Matrix da ke nan Kano kenan. So baiwar Allah nan ta zo wucewa ta ganta haka, ta ga kamar abin ba lafiya, ta dan ta ce min ta ma ɗauka ko ta rasu ne. Ta tambaye ta, kamar yadda kuka ji, yunwa ke damunta. Wala ba ta da gida, ba ta da komai, ba ta da ahali, ba ta da ahali ba, kamar dementia ya kama ta, ba ta iya tuna komai. Ta dai iya tuna cewa sunanta Salamatu, amma ba ta san ina take ba, ba ta san gidanta ba, ba ta san komai nata ba. Ta dai ba ta labarin tana tafiya haka da yana ta samu guri ta zauna ko bakin shago ta kwana for 3 years. So amma ba za ta iya tuna komai ba. To wannan Allah ne kaɗai ya san sababi, Allah ne ya bar ma kanshi sani. So dan Allah yanzu muna son, number one, we want to take care of her henceforth. Number two, mu gwada neman ahalinta, power of social media, mu gwada sharing da mutane, shine muke son Allah zai taimake mu mu samu yan uwanta. And then mu fara kai ta asibiti tukunna. Yanzu kamar yadda kuka gani, ta kai mata abinci, that was yesterday. Yau ma alhamdulillah za ta kai mata abinci, dama unguwansu, kusa da unguwansu ne. So da Allah idan da wanda ya santa ya taimaka, maybe locate us, zan sa number mu a kan bidiyon nan, and then mu gani in Allah zai taimaka ta samu lafiya, ta gano ahalinta. Dan insha Allah za mu fara kula da ita, ga ta samu abinci, a ɗan kai ta asibiti dai, a ga ina abin zai kai mutane. In Allah ya taimake mu kuma ta miƙe ta iya tuna abubuwanta, then we take her back to her family. Amma for now dai we want to take care of her, insha Allah. So dan Allah help us, support us, do this as usual, and the least you can do is share at least. Ko ma yadda za mu dai, duk abin da muke buƙata, muna buƙatar gano yan uwanta, and then support us do this. We want to take her to the hospital and then continue taking care of her.